Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Zahra kashi na 40, wanda marubuciya Fadila Wan ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Washe gari da yamma ne ya shigo asibitin, a lokacin kuwa su Momi ba su daɗe da komawa gida ba. Kwankwasa ƙofar ɗakin yayi ya shigo, zaune take a kan gadon Yasmin wacce take ta bacci, yayin da ya ga wani dattijo zaune a kan kujera suna ta hira har tana dariya. Zahra da yi tun da Mustapha ya shigo hankalinta ya tashi, amma kuma ta matse. Gani na ya tsaya ya ƙare mishi kallo ta, sannan ya kalle ta. Ji suka yi ya ce, "Sannu baba, daga ina?" Zahra dai kaɗan ya rage ta fashe da dariya, amma akan dole ta matse. Alhaji Abdullahi Bangudu kuwa yana kallon Mustapha ya ce, "Na zo gaida Yasmin ne." Mustapha wanda ya murtuke fuska a yanzu ya ce, "A matsayin ka nawa?" Cike da mamaki Alhaji Abdullahi ya kalli Zahra wacce ta zama confused ya ce, "Zai baki faɗa ma yayan naki a kanmu ba ne?" Cike da tsananin mamaki Mustapha ya ce, "Me?" Ya nuna su su biyu sannan ya ce, "A kan me?" Zuciyar shi ce take tafasa yayin da wani azababben kishi ya taso mishi. Rintsa idanuwa ya buɗe sannan ya ce, "Baba, tashi ka bar nan." Zahra ta ce, "Me haka? Akan wani dalili zai tafi? Ai kai ne za ka tafi ba shi ba." Kafin ta rufe baki kuwa ya nuna ta da yatsa ya ce, "Ki mun shiru." Ya kalla Alhaji Abdullahi ya ce, "Da kake kira na yayanta, kaga mun yi kama ne? Za ka dai iya ce mun mun dace da juna saɓanin kai da ita." Ya ƙara mutu ke fuska ya ci gaba da faɗin, "Kawai ka tashi ka tafi kafin ranka ya ɓaci." Alhaji Abdullahi da ganin Mustapha yana iya yi mishi rashin kunya ne ya tattara sauran girman shi. Ya miƙe tare da kallon Zahra ya ɓace ya ce, "To Zi, ni na tafi, Allah ya bata lafiya." Mustapha ya ce, "Kar ka sake dawowa." Ko da Alhaji ya fita, gani na Zahra ta tashi da sauri ranta ɓace za ta bi shi. Da zafin nama ya fusgo ta yayin da ya haɗa ta da bango. Tuni idanuwan shi sun yi jajawur yayin da yake ta wuci. Zahra kuwa ta tsorata yanzu domin kuwa wani azababben kishi ta hango a idanuwan shi. Jikinta ne yake ta rawa, ita kam ta sani sarai tun da can Mustapha yana da bala'in kishi a kanta. Dan kuwa har masu aikin gidan idan ya ga tana yi musu fara'a yana jin haushi sosai. Jita ya ce, "Ai na me kike ɗaukan kanki?" Cikin masifa ta ce, "Ka ƙyale ni, zan je in ba shi haƙuri ne. Abin da kai mishi aikin fuska ne." Cike da mamaki Mustapha ya ce, "Yanzu tsakanin ni da shi wa ya kamata ki ba haƙuri?" Kai tsaye ta ce, "Shi ya kamata in ba mu haƙuri tun da shi kai ma." Bata ƙarasa ba na ji ta ce wayo a dalilin matse mata hannu da yayi. Tana neman yin kuka ne ta ce, "Kana cutata kuma da zafi." Fuskar shi a murtuke yayin da yake kallon ta cikin ido ya ce, "To me za ki min? Gaba ɗaya kina cutar da zuciyata, ke ma ki daina." Bai ankara ba ya ga hawaye na bin fuskarta kamar an saki famfo. Da sauri ya saki hannunta tare da shafa kan shi da hannuwan shi guda biyu ya ce, "Ki haƙuri, me kike so in yi? Ina son ki my angel, kuma ba zan daina son ki ba. Ya kike tsammani zan yi idan na ganki da wani tsoho?" Tana kuka ta ce, "Ni ka ƙyale ni." Muryar Yasmin suka ji ta ce, "Abu, Ammi, me yasa kuke faɗa?" Da sauri suka juyo suna kallon ta yayin da Zahra ta yi saurin share hawayen fuskar ta sannan ta nufi wajenta. Shi kuwa Mustapha gaba ɗaya zuciyar shi ce take tafasa. Gani ne ya nufi ƙofa ya buɗe ya fita ya tafiyar shi. Wanda yana ji Yasmin tana kiran shi amma ya kasa waigowa balle ya amsa kiran nata. Gani ne Zahra ta rungume Yasmin yayin da hawaye suke ta gangarowa daga idanuwanta. Kwance yake akan cinyar Momi yayin da ran shi yake a ɓace. Idan ka kalli fuskar shi za ka rantse ya kwana 3 ma bai yi bacci ba.
Momi da Fadila kuwa ba su daɗe da dawowa daga asibiti ba, inda suka dubo jikin Yasmin. Ji na yi Momi ta ce, "To yanzu kai shi kenan sai ka yi fushi saboda kaga wani ya zo wajenta, haka ake yi?" Fadila wacce take ta matse dariya a ranta ta ce, da ya san suna nan da yawa ashe haukacewa zai yi kenan. Ji suka ya ce, "To Momi, ni ya zan yi, kin ga wulaƙancin da ta min ne?" Ya tashi zaune yana kallon Momi ya ce, "Kuma fa wallahi ba zan yi kafara ba. Mutumin ya kusa shekarun Daddy da Papa, ko bai kusa ba kaɗan ne." Fadila wacce take ta matsewa ce ta fashe da dariya, wadda ko ya ɗago kai ya rare ta ya ce, "Duk laifinki ne, akan wane dalili za ki bar ta tana ganin wannan tana kula wannan tsohon mutumin?" Fadila wacce take dariya ta ce, "To ni ya zan yi da ita? Wallahi zai ta canja yanzu, taurin kanta ya yi yawa, ga masifa na bala'i." Momi ta ce, "To yanzu dai haƙuri za ka yi ka lallaɓa ta, tunda dai ka ga yanzu tana da zaɓin, tana da damar da za ta zaɓi mijin aure saɓanin wancan lokacin da iyayenta su ma suna da iko a kanta, ba wannan lokacin ba, fushi bai kamace ka ba. Komawa ya kwanta a kan cinyarta yayin da ya rufe idanuwan shi sosai, zuciyar shi take tafasa. Jiya Momi ta ce, "Ai kuwa ka yi ƙoƙari ka je ka dubo Yasmin dan tana ta tambayar ka." Fadila ta ce, "Eh wallahi da ƙyar ta ci abinci ma fa, wai sai kai ne za ka zo ka bata." Hankalin Aminta kuwa duk ya biya tashi. Idanuwan shi a rufe ya ce, "To duk ba ita ta janyo tashin hankalin ba, da gaske idan na ƙara ganin mutumin nan tare da ita sai na sa an kama shi." Gaba ɗaya suka fashe da dariya yayin da Momi ta ce, "Akan wane dalili za a kama shi, Mustapha?" Kai tsaye ya ce, "Haba, wannan ai cin mutunci ne da bibiyar yara. Cin zarafin yara ne ai Momi, ya tsufa fa." Ƙara fashewa suka yi da dariya yayin da Fadila ta ce, "To fa akwai ashe akwai kes babba a cikin garin Abuja, don Allah ka rufa mana asiri. Zahra ba yarinya ba ce, shekarunta 26 fa." Girgiza kai yayi ya ce, "Wallahi yarinya ce akan wannan mutumin da nake tunanin ma ko 'yar autarsa ba ta kai ba." Haka dai ya dinga faɗa yayin da suka ci gaba da lallashin shi, wanda sun sha dariya ba kaɗan ba. Fadila dai ta tabbata akwai kes domin kuwa ta san cewar masu neman Zahra yawa ne da su. Da yake dai Mustapha ya yi missing ɗin Yasmin sosai, akan dole ya je asibitin ya ganta. Ai kuwa ta yi murna sosai tunda ta maƙale mishi ta ƙi sakin shi, surutu kuwa ya sha shi. Da alama kuma sauƙi ya samu gare ta, don haka nema a ranar da daddare aka sallame ta. Da kyar Zahra ta amince ta bi shi ya kai su gida. A tunaninta zai yi mata magana, amma har suka isa gida bai ce mata komai ba. Da alama dai ya yi fushi da ita, asali ma hira suka dinga yi da Yasmin. Washe gari kuwa kayan ciye-ciye da yawa ya aiko mai Yasmin, wanda kuwa kamar ko da yaushe anti tana ta faɗa a kan yawan kayan. Sosai ran Mustapha ya ɓaci da Zahra, maimakon ya ci gaba da lallashinta kamar yadda su Momi suka ba shi shawara, sai ya yi watsi da ita, duk da kuwa kullum yana zuwa gidan don ganin Yasmin, wanda a kullum yana kan siyo mata kaya kala-kala. Ita kam Yasmin bala'in son Mustapha take yi. Wajejen ƙarfe 9 saura na dare ya yi hon a gida yayin da gateman ya buɗe mishi. Cike da girmamawa ya duka tare da yi mishi ɗaga mishi hannu alamun gaisuwa, wanda kuwa ya yi mishi hon kamar kullum. Mustapha wanda ya yi fakin motar shi kuwa gani nai ya ƙura ma wata mota ƙirar Lexus Jeep baka ido. Shi kan bai taɓa ganin wannan motar a gidan ba. Ko da ya fito ji nai ya ce, "Papa ya siyo sabuwar mota ne?" Bai ƙarasa rufe bakin shi ba ya kula kamar akwai mutane a ciki. Gani ne ya kira gateman ɗin gidan ya ce, "Su waye a cikin motar nan?" Cikin ladabi ya ce, "Hajiya ƙarama ce ta yi baƙo." A razana ya kalli mai gadin ya ce, "Baƙo?" Kafin gateman ɗin ya yi magana kuwa Mustapha ya nufi wurin mota. Kwankwasa gilas ɗin motar ya yi. Zahra wacce take zaune a cikin motar sosai ta razana. Yayin da hankalinta ya matuƙar tashi, ita kam ta sani sarai ta shiga uku da zafin kishin Mustapha. Alhaji Idris Balaraba ne ya sauke gilas ɗin yayin da ya gan shi tsaye rai a ɓace.
Mika mishi hannu ya ce, ashe yayanmu ne ya gida. Mustapha wanda zuciyar shi take tafasa ya ce, me kake yi da matar mutane a motarka? Alhaji Idris ya kalli Zahra wacce ta zaro idanuwa ya ce, mai zi dama kin yi aure ne ban sani ba. Ran Mustapha idan ya yi dubu ya ɓaci, a gaban shi wani ƙato yake kiranta mai zi. Zahra ma kasa magana ta yi saboda ruɗewa. Mustapha ne ya ce, kai dattijo ka bar gidan nan yanzun nan kafin ranka ya ɓaci. Alhaji Idris ya ce, yanzu kai dan baka da kunya shine za ka kalli idanuwana kai min irin wannan. Mustapha wanda bai bari ya ƙarasa maganar shi ba ya ce, kai kana da kunya da ka zo neman yarinya 'yar cikin ka? Idan baka sani ba tana da miji, don haka kar ka sake zuwa gidan nan, ja motarka kawai ka tafi. Gani suka yi ya zagaya ya buɗe ƙofar motar sannan ya ce fita. Zaira wacce ta cika da ɓacin rai ta rare shi tare da faɗin ba zan fita ba. Gani na ya duko da alama ɗaukar ta zai yi, wanda kuwa nan da nan ta ɗaga hannu ta ce dakata zan fito. Ai kuwa tana fita ta ture shi tare da faɗin na tsane ka. Sannan ta ruga a guje ta shige gida yayin da take kuka. Mustapha wanda ran shi yake a ɓace ya juyo ya kalli Alhajin ya ce, idan ka ƙara zuwa gidan nan sai na sa an kama ka. Ya juya ya shige gidan yayin da ya bar Alhajin cike da tsananin mamaki. Jina ya ce ai dole in haƙura da kezi. Daga nan ko ya ja motar shi ya bar gidan. Anti wacce take zaune a falo kuwa ganin shi ta ya shigo ran shi a ɓace yayin da ya ce tana ina anti dai. Ko da ganin yadda Zaira ta shigo ta san akwai matsala. Don haka ne ta ce tana ɗakinta. Daga nan bai ce komai bai bi ta ɗakin nata. Kwance take rubda ciki kan gado tana ta kuka. Ko da ya shigo ɗakin ya yi mamakin ganin yadda take ta kuka saboda abin da ya faru. A ran shi ya ce, wato dai tsohon nan take so ko har take wannan kukan haka. Hakan yana nufin ba ta so na komi. Kawai na ƙyale ta. Gani na ya shafa kan shi da hannuwan shi biyu yayin da ya saki ajiyar zuciya. Zaira dai tun da ya shigo ta san cewar ya shigo domin kuwa kamshin turaren shi duk ya cika ɗakin. Zita ya ce yanzu don na kori wancan tsohon mutumin shine kika dawo nan kina zubar da hawayenki ko? Da sauri ta sauko daga kan gadon cike da masifa ta ce, to akan wane dalili za ka kore shi? Me ruwanka da shi? Cikin sanyin murya ya ce haba Angel, fi sabilillah me zaki da waɗannan tsofaffin don Allah ki daina sauraron su. Ta ce ni ka ƙyale ni ka daina samun ido ka tafi wurin taka budurwar mana. Cike da mamaki ya ce budurwata kuma? Ta danna mishi harara ta ce eh budurwarka wacce kuke zuwa kuna shan ice cream. Kana tura ta lilo. Shiru yana tunanin wanda kuwa bata ankara ba ta ji ya fashe da dariya. Wannan dariyar kuwa ta ƙara ƙona mata rai. Hannunta ya kamo sannan ya ce haba Angel, Sarina ƙawata ce kin ga ko ranar fa na kawo ta ku gaisa. Tana so ta haɗu da ke amma kina bacci. Yanzu haka sun tafi Adamawa but idan ta dawo ta ce za ta zo ku gaisa. Zaira da ya ƙoƙarin ƙwace hannunta take yi amma ta kasa. Zuciyarta kuwa sai zafi take yi a dalilin jin wai wata Sarina za ta zo su gaisa. Jita ya ci gaba da faɗin ni fa ban taɓa yin soyayya da kowa a faɗin duniyar nan ba. Ke kaɗai ce kuma na san ke ma kina so na har yanzu. Ki daina ba mu wahala ki amince da. Fuske hannunta ta ce ka ƙyale ni. Daga nan ta juya ta shiga bathroom. Ta saki runtse idanuwa ya yi ya buɗe sannan ya nufi bakin ƙofar bathroom ɗin ya ce ki yi haƙuri ki fito ni na tafi ina son ki, good night. A yau ya kama ranar Asabar Zahra ta yi na gidan Fadila wanda kuwa suka sha hira. Fadila ce take bata labarin faɗan da Mustapha ya dinga yi ma Alhajin da ya gansu tare a asibiti. Zahra wacce bata damu ba ta bata labarin wanda ya tarar a gida. Aiko Fadila ta sha dariya. Zahra ce ta ce duk zai iya gama ni kan ba na son shi kawai ya ƙure ya ƙyale ni. Fadila wacce a kullum take ɗaukar zancen Zahra da wasa ta ce wai zi ni ban fahimce ki ba, wai tsakaninki da Allah da gaske kike yi ba kya son yaya Musti kuma? Duk wahalar da kika ji ya sha a dalilin ki. Zaira ta ce saboda me? Ni ba na son shi kuma ba zan taɓa auren shi ba to fa.
Jin haka kuwa Fadila ta ja bakinta ta yi shiru, domin kuwa kowa ya sani cewar ƙarya take, ko ma dai me ta san cewar gaba ɗaya dole za a sasanta. Bayan sallar isha'i Zain da Mustapha suka shigo gidan, zaune suke a dining suna dinner. Tun kafin su ƙarasa shigowa ta ji ƙamshin turaren shi, gaba ɗaya sai ta ji dama tun da yamma ta yi tafiyarta. Kuma yadda ta yi niyya wanda Fadila ce ta matsa mata, akan lallai ta tsaya ta yi dinner, tun da dai abincinta da ta fi so take dafawa. Fadila tana ganin shi ta ce, "Na shiga uku yaya Musti, yo baka faɗi min za ka zo ba, gashi abincin da ka tsana aka yi." Zahra wacce take cin tuwonta ɗaga kai ta yi ko ɗaga kai ba ta yi ba, balle ta gaishe shi. Shi kam tun da ya shigo hankalin shi gaba ɗaya yana kanta. Sanye take cikin wani pencil jeans da wata top mai zafin gaske, wadda gashin kanta a buɗe yake. Ta yi kitson kalban da ta yi ya sauka a kafaɗarta har zuwa bayanta, ta yi masifar kyau. A wannan lokacin kuwa ji take yi kamar ya ƙarasa wurin ta yi hugging ɗinta. Ajiyar zuciya ya saki sannan ya ja kujerar da take gefenta ya zauna yayin da ya kafa mata idanuwa. Wannan abun kuwa bai yi mata daɗi ba, domin kuwa duk ya rufe ta da ƙamshin turaren shi wanda yake sawa jikinta yake mutuwa. Sannan babban matsalar ta a yanzu shigar da ta yi. Ita kam da ta san zai shigo gidan a wannan lokaci da ta sanya after dress ɗinta. Gaba ɗaya ta ruɗe domin kuwa kallonta yake ta yi babu ko ƙiftawa. Shi kuwa ya kula da cewar zama a kusa da ita shine yake sawa ya ji daɗi. Ya kula ta abincin ta kasa ci gaba da ci. Murmushi ya ce, "My angel, ya kike? Kin yi kyau sosai." Ajiyar zuciya ta saki yayin da zuciyarta take ta bugawa. Jita ya ce, "Na ga kin daina cin abincinki, ko in baki da kaina ne?" Zain da Fadila suka fashe da dariya yayin da Fadila ta ce, "Yaya Musti Romeo." Hararar ta yayi ya ce, "Ki mun shiru." Ta ce, "Sorry sir, ni yanzu ya za mu yi da kai, ko za ka yi haƙuri ka ci tuwon?" Ya kalli filet ɗin Zahra ya girgiza kai ya ce, "Daidai Angel ɗina za ta bani a baki, ni dai zan haƙura na ci duk da bana so." Wannan karan kuwa Zain wanda yake dariya ya ce, "To ai kai bebinta ne, na tabbatar za ta baka." Gani ne Mustapha ya sa hannu ya matsar da gashinta wanda ya sako ya rufe mata gefen fuska, yana mayar da shi bayan kunnenta ya ce, "Wannan ai yana hana ni kallon fuskar Angel ɗina da kyau. Duk da dai side biyu aka bani damar gani." Cikin muryar tausayi ya ce, "Amma dai ba zan yi ƙorafi ba." Zan ta Fadila dai kwasar dariya suke yi yayin da suke mamakin abin da Mustapha ke yi. A da idan za a ce maka zai iya soyayya haka da mace, za ka rantse ƙarya ne. Zahra dai suma ne kawai ba ta yi ba a wajen, domin kuwa gaba ɗaya zaman Mustapha a kusa da ita yadda yake nuna mata soyayya ya sakar mata muguwar kasala. Ko da ya matsar da gashin sai da ya ɗan shafa fuskarta, wanda kuwa da gangan ya hakan. Wayar ta ce ta ringing wanda na ga ya yi saurin kallon fuskar wayar. Gani na ran shi ya yi masifar faci ganin sunan Alhaji Five. Zahra wacce ta ɗauki wayar ta kuwa amsawa ta yayin da ta miƙe tsaye za ta bar dining ɗin. Jin wanda dama neman hanyar guduwa take. Ji suka yi ta ce, "Alhaji, ina wuni?" Ai kuwa bata ƙarasa rufe bakinta ba ta ji an fuske wayar da ƙarfin gaske, wanda kuwa ta juyo a gigice cike da tsananin mamaki. Ganin Mustapha ta yi a tsaye riƙe da wayar a hannun shi yana wuce, wanda kuwa ba su ankara ba suka ga ya buga wayar da tiles yayin da ta fashe. Hakan kuwa ya razana Zahra matuƙa. Zaro idanuwa ta yi sannan ta bi wayar da kallo. Zain da Fadila kuwa kallon su kawai suke cike da fargabar abin da yake faruwa. Zahra da ganin yadda Mustapha ya fasa mata waya ranta ya masifar ɓaci. Ɗago kai ta ta kalle shi cikin ido, wanda kuwa da sauri ta kawar da idanuwanta. Domin abin da ta hango ba za ta iya fassarawa ba. Cikin masifa ta ce, "Akan wanda dalili za ka fasa min waya? Me matsalarka?"
Kafin ta rufe bakinta ya nuna ta da yatsa ya ce, kin ga na gaji da wannan game ɗin naki. Me yasa kike min haka? Akan wane dalili za ki dinga ɓata min rai? Ya matsa dab da ita ya ce, wallahi idan baki rabu da waɗannan dattijan ba duk sai na sa an kama su an kulle. Fashewa ta yi da kuka sosai ta shiga yi kamar wadda aka aiko ma saƙon mutuwa. Nan da nan kuwa Mustapha ya ruɗe yayin da hankalin shi ya masifar tashi. Gani na ya shafa kan shi da hannuwan shi biyu yayin da ya saki ajiyar zuciya. Cikin sanyin murya ya ce, kin ga ki haƙuri don Allah ki daina kuka. Amma kuma kin san ina son ki. Ki daina yi haka da rayuwata. Wallahi ban taɓa daina son ki ba, a da na cire rai akan zan ƙara samun ki. Amma na yi ƙoƙarin manta ki na kasa. My angel, soyayyar ki yawo yake a cikin jikina. Ko sakan ɗaya baki taɓa fita daga tunanina da zuciyata ba. Rayuwata gaba ɗaya na kasa yin ta yadda ya kamata. Kullum tunaninki. Ke ce farin ciki na my angel, na sani cewar duk da abin da ya faru a baya laifina ne, ki yi haƙuri. Please ki ƙyale abin da ya wuce. Na tabbata in na rasa ki wannan karan mutuwa zan yi. Gani suka yi tana share hawayen fuskarta kamar wadda ta amince da bayanin shi, tana kallon shi. Ba na yi ba zan kuma yi ba, ta juya ta bar dining ɗin. Mustapha wanda idanuwan shi suka yi ja ne ya dafe kai yayin da hankalin shi yake a tashe. A yanzu dai ya tabbatar akwai babbar matsala, ya tabbatar samun Zahra zai yi wahala. Hakan yana nufin ya sake rasa ta. Me zai yi? Gaba ɗaya ma kwakwalwar shi ce ta kulle yayin da ya kasa yin tunanin yadda ya kamata. Bayan karaba ya ji Zain ya dafa shi yayin da ya ce, ka yi haƙuri. Gaskiya ban san cewar abin nata ya kai haka ba. Zai ta canja. Ya kalli Fadila wacce ita ma a yanzu take tsaye a gefen su ta ce, ni dai na san har yanzu tana son shi. Gaskiya ni ma na sani, amma ta kafe, na tabbata akwai wani abu. Zan wanda yake kallon Mustapha ne ya ce, ina da idea. Da sauri Mustapha ya ce, ai kuwa da na ji daɗi. Ya ce, ƙwarai kuwa. Zo mu je ka ji. Ko da suka gama hanyar falo ji na yi Zan ya ce ma Fadila, Sweetheart, ɗauko min wayarta. Fadila ta ce, ta fashe ai sweetheart. Ya ce, kar ki damu, ɗauko min sim card ɗin, ai bai fashe ba. Cike da mamaki Fadila ta ɗauko wayar suka koma falo. To uwa nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.